أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV, tashar da muke kawo muku shirye-shirye da bayani akan magunguna waɗanda suke gyara zamantakewar aure ɓangaren ɗa namiji ko ɓangaren 'ya mace da ma sauran matsaloli da suka shafi rayuwar al'umma na yau da kullum. A bayanin da ya gabata mun kawo fa'ida wacce ake haɗawa da saiwar rai ɗore ko jijiyar rai ɗore, wanda muka yi bayanin yadda ake haɗa amfani da ita. Muka ce kuma akwai fa'ida 'yar uwarta wacce za mu kawo ga waɗanda suke son magani na ruwa wanda in suka haɗa za su riƙa ɗiba ne kawai suna sha. To ga wannan fa'ida za mu yi muku bayaninta. Kamar yadda muka faɗa, wannan fa'ida tana maganin ƙanƙancewar gaba, sanyin mara, rashin ƙarfin gaba da saurin kawowa. Abubuwan da kuma ake buƙata, za a samo saiwar rai ɗore kenan, aka samo jijiyar ta ƙasan, in aka samo ta za a yayyanka ta haka ko a sassara ta a wanke sosai. Sannan za ka kawo citta, kanumfari, tafarnuwa, kimba, masoro. Waɗannan abubuwan za ka kawo ka haɗa da wannan jijiyar rai-rai ɗin ko kuma saiwar rai ɗore ɗin nan, a haɗa da ruwa, a zuba ruwa wanda zai sha kansu, sai a haɗa a dafa, a tabbatar an dafa sosai, irin dahuwan nan da ake yi wa kan rago, irin za a yi farfesun nan, to a dafa sosai sai ya fara ƙanshi sosai, sai a sauke. Idan ya huce ka tace. Sannan masu ɗan su ɗan ji tes wajen haɗa za a ɗan iya sa sukari amma kaɗan, kar a zuba sukarin kuma da yawa, a zuba sukari kaɗan a tafasa da shi ya dahu yanda zai rage illatarwa. In aka dafa shi ya dahu sosai sai a sauke, idan ya huce a tace. Sai ka kawo wani mazubi mai kyau ka zuba, filas ne, roba ce, amma in roba ne ka ajiye a freezer haka yanda zai ɗan daɗe bai lalace ba, ko kuma in ka sauke ka zuba a roba ka kawo kal, ma'u kal kaɗan ka zuba a ciki, shi ma yana ɗan riƙe magani ya hana shi lalacewa da wuri. Yanda za a amfani da shi, a riƙa tsiyayen ƙaramin kofi, ka sha da safe, ka sha da dare, ka sha da safe, ka sha da dare. Haka za ka riƙa yi. Yanda ka ji gabanka ya yi ƙarfi, ka samu kuzari, ka samu nishaɗin da kake buƙata, sai ka dakata da wannan fa'idar. Amma kar a yi wannan fa'idan ya haura wata guda. Za ka yi amfani da shi sau biyu, safe da dare. Wanda ka dafa in ya ƙare, waɗancan abubuwan ba zubar da su za ka yi ba, za ka sake zuba musu ruwa, ka sake dafa su, ka ci gaba da amfani da shi. Sai an dafa kamar sau biyu sai a zubar. Haka za a yi bi'iznillahi ta'ala. Wannan fa'ida ɓangaren raunin gaba da ƙanƙancewa da saurin inzali da sanyin mara da rashin iya gamsar da iyali ko rashin jin daɗi, in aka yi amfani da ita insha Allahu za a ba wani labarinta. Saboda haka yan uwa, kar a yi wasa da wannan fa'ida, a yi ƙoƙari a jarabta ta, sakamakon da aka samu kuma a kira mu a sanar da mu. Yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin a riƙa samun shirye-shiryen mu a kowane lokaci muka ɗora. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya kiran lambar waya daga ƙarfe 12 na rana zuwa 10 na dare. Wanda kuma yake buƙata zai iya turo mana saƙo kai tsaye ta WhatsApp ko ya ajiye mana buƙatar shi ta akwatin aje saƙonni. Sannan kada a manta da ka tura wa group na 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.